Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda Bilkisu Ibrahim ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda shi kan Baba ƙarami ma lokacin da take jarabar zuwa yayi ya raɓa ta gefenta ya fice daga gidan. Al'amarin Innaro sai ita. A ɓangaren Munubiya ma alhamdulillah dukkan wata kulawa Mama Rabi'a tana tsaye a kan ‘yarta da jikokinta. Sai zuba mata gata ake yi da kyakkyawar kulawa mai ban sha'awa. Mom dai da ƙyar suka lallaɓa Munaya ita da Anty Mimi ta amince ta shayar da yaran. Suna sha tana kukan zafi kuma. Sun san za ta ji zafi tunda na farko ne, ga yaran a buƙace suke dama. Amma kukan da take ya wuce na zafi kaɗai, ba su san har da haushin Galadima ba ne. Mom da ta fahimci hakan sai ta fara lallashi da nuna mata muhimmancin haƙuri. Su maza komai za su iya yi a kan ‘ya'yansu, musamman ma shi da yake tsaka da ɗokinsu yanzu. Kar ma ta bari irin waɗannan abubuwan su dame ta, shi ma ya faɗa ne kawai amma zai sayo madarar. Ita dai Munaya kai kawai take ɗagawa amma bata ce uffam ba. Dan ta gama sanin Galadima da halinsa na kafiya tsiya da dagiya akan ra'ayinsa. Bayan duk sun sha sun ƙoshi, Anty Mimi ta ce ta kwanta ta huta kafin time ɗin walimar. Allah ya taimake ta maganin ya sa ta barci kuwa. Yaran na gefenta su ma suna nasu barcin, kowa cikinsa ya cika kenan. Ajiyar zuciya Anty Mimi ta sauke tana murmushi ta ce, "Mom, ɗan nan naki ba zai canza ba dai ashe. Lamarin Samir sai shi wallahi. Ko da baya so su sha madarar sai ya faɗa da harshe mai daɗi ba faɗa ba." Hmm, ki bari kawai. Ni fa har na fara murnar ya canza, ashe yana nan yadda na san kayana. Yarinyar tana da haƙuri kuma wallahi. Dan zama da mai halin Samir sai ka daure. Mu ma iyayen idan mun ƙure shi ba iya mana kawaici yake ba. Anty Mimi ta yi dariya, Fafi ne mai tanƙwara shi ko bai so ba ai. Idan ya ƙi, bari a ba su madarar da shi kawai za a haɗa shi. Komin wadatar nono a shayar da yara uku ba sauƙi ne da shi ba. Balle ita farin shiga ma. Mom ta ce hakan ma shi ne kawai mafita. 8:15 p.m. Liyafar cin abinci ta fara gudana a babban ɗakin taro na masarautar Gagarabadau. Munaya da 'yan uku duk sun sha kyau, haka ma uban gayya, baban 'yan uku Galadima. Duk ɗinsu sun ci kwalliya ne cikin ainihin kayan sarauta. Yaran ma an naɗe su cikin ƙananun alkyabbu. Gado kenan. Ƙwai da kwarkwata na gidan nan za ka same shi a wajen, sai dai marasa lafiya da waɗanda ba sa nan. Mai martaba ma yana wajen don shi ne da kansa ya shirya liyafar domin taya ɗansa murnar ƙaruwa da karɓar baƙuncin jarirai. Yaran duk suna kusa da shi cikin ɗan gadon da aka ajiye su a ciki. Kowa a nan yake zuwa ya leƙa su ya musu addu'a. Yara sun sha addu'o'i da kyaututtuka ga iyaye da kakanni. Abin ya yi kyau da burgewa, ita kanta Munaya ta sha nata kyautar. Kyauta da bajinta kan saka zama isasshe a gidan sarauta. Wannan babbar al'ada ce ta masu mulki a masarautar ƙasar Hausa, shi yasa suke ado da ita a kowane motsinsu. Tsakanin Munaya da Galadima babu uhum babu mm, sai 'yar wulla ma juna harara. Ni fa dariya suke ban. Ban ga abin jin haushin juna ba, duk da na lura ita dama Munaya akwai haushi, kai ne ka ja min shan wahala. Kai kuma Galadima ƙasaita da jin kai ya sa ka kasa fahimta balle ka yi lallashi da kwantar da kai a ji da 'yan jariranka. To ma ji dai ma ga yadda za a kwashe. Sai 11 daidai taro ya tashi lafiya, kowa ya kama gabansa. Shirin kwanciya Munaya ta yi, su ma yaran aka musu, sai ga Galadima ya shigo cikin tasa shirin kwanciyar shi ma. Mom ta ce, "Yauwa Samir, ya za a yi kwanciyar kenan, a falo za ka kwanta saboda tsaro ko?" Murmushi Galadima yana shafa kansa ya ce, "Kai Mom, wai saboda tsaro. Allah kuwa Samir, lamarin ne yana da ban tsoro ai. Duk da na san ga dogarai nan su ma suna aikinsu ga kuma mu kanmu. Amma dole sai da namiji a kusa. Da ca nai shi ma Nuran ya dawo nan kwa." Mom, kin cika tsoro gaskiya, kar ki damu. Ko ina na sashin nan akwai CCTV camera. Kuma ko yaya aka taɓa ƙofa ko windows akwai securities a jiki. Zan ji insha Allah. To shikenan, alhamdulillah, Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa. Galadima ya amsa da amin yana matsawa jikin gadon wajen yaran. Munaya da ke sauraron sa a ranta ta ce, "To Allah ya kyauta. A gidanka kana zama sai da tsaro, ina ga ka fita."
Amma jibarsu a wajen walimar nan, kai ka ce kowa zuciyarsa fes take, babu wani ƙuduri. Lamarin sarauta sai Allah, kai ta buri tamkar Allah ya maka alƙawarin dawwama a cikin duniyar ne. Ba za ka mutu ba, ba za ka tsufa ba. Allah ka iya mana da iyawarka. Da a ce ina da dama sai na cire ma yaran nan burin sarauta a ransu. Amma ya zan yi, ta riga da ta zama jininsu, sai dai addu'a kawai. Saukar numfashin da ta ji a gefen wuyanta ya saka ta saurin dawowa daga duniyar tunanin da ta tafi. Ta waigo da sauri sai ta ga Galadima. Fuska ta haɗe, shi ma ya ci serious yana gyara zama. Waige-waige ta fara sai ta ga babu kowa a ɗakin, ashe mom ta fita. Baki ya taɓe yana nuna mata ƙofar bayi da ɗan yatsa alamar mom tana ciki kenan. Cikin zaro ido ta kalli yadda ya zo ya wani shige mata, sai ta ja baya. Ai da kunya dai mom ta fito ta gansu a haka wallahi. Yadda ta yi ɗin sai ya so ba shi dariya, amma sai ya haɗiye ya ciji lips nashi yana kallon yaransa. Tunanin me kike yi ne? Kin san dai doctor ta ce jininki har yanzu bai gama sauka ba gaba ɗaya. So ki kula, shi tunani baya kawo mafita sai matsala. Ya ƙare magana yana miƙewa tsaye, ita dai kallonsa kawai take yi. Bata ankara ba ta ji saukar tagwayen kisses a goshinta da kan bakinta. Idanu ta waro baki buɗe, ko kallonta bai sake yi ba ya fice abinsa yana murmushi. Mom da ta fito daga bayin ta girgiza kai kawai, dan ganin da Galadima ya mata ne ya saka shi ficewa. Kallon Munaya ta ce, "To, rufe baki." Kunya ta kama Munaya, ta ja bargo ta rufe har fuskarta tana faɗin, "Ka kashe ni wallahi yallaɓai." A falon sai iske Nuren har ya yi shirin barci shi ma, yana zaune yana shan tea da laptop a gabansa yana aiki. Galadima ya zauna yana sauke numfashi. Kallonsa Nuren ya yi da ‘yar dariya, "Angon jego, ai dole kake sauke numfashi. Irin wannan aiki da kai haka, ‘ya'ya uku fa a lokaci ɗaya. A fuska dai kamar ba za ka iya komai ba." Nuren bai samu ƙarasawa ba saboda fulan kujerar da ya daki bakinsa, wanda Galadima ya jefa masa. Dafa baki Nuren yana kallonsa cikin ɓata fuska. Galadima ya cije lips yana faɗin, "Ci gaba mana Parrot." Nuren ya cire hannun yana ƙwafa da jinjina kai alamar zan kama ka ne. Galadima ya taɓa baki yana hararsa. "Yaro, ai ni yanzu na daina halin yara, sai dai ka yi da wani kuma." Dariya Nuren ya ƙwace da shi, "O manya, o manya. Ai ya kamata ma mai martaba ya murabus ya baka kujera kawai. Kai ne fa wanda ka fara kafa tarihi a masarautar nan. Sarki Salisu Barde shi yaƙin filin daga ya je ya samo sunan Gagarabatau. Kai kuwa yaƙin kashe arna ka je ka samo sarakunan Gagarabadau." Girgiza kai kawai Galadima yana faɗin, "Kai dai ɗan iska ne wallahi. Ya kamata Fafi su maka aure ko don 'ya'yan mutane su samu lafiya ma. Ni wallahi da ma za ka je ka ce a min auren da ka taimake ni." Nurain ya faɗa cikin taɓe baki da ɗaga kafaɗa. Murmushi Galadima yana gyara zama, "Allah ya shirye ka to. Me ke tafiya akan al'amura?" Zama Nurain ya gyara yana komawa serious. "Wallahi ɗan uwa, abubuwan sun cika tsauri da yawa. A duka mutanen nan uku da yarinyar nan ta faɗa da gaske fa babu, amma ga pictures ɗin wajen mutum 30, ka nuna wa Momsin Triples ko za ta gane shi a cikinsu. Dukansu yaran su Tanderu ne. Sannan ni fa ina ga lokaci ya yi da za ka bincike Muftahu face to face. Dan lamarinsa ya fara birkitan tunani gaskiya." Ka faɗi gaskiya Nurain, ni ma kuma ina tunanin hakan shine mafita. Dan ni kaina lamarin nasa ya fara kai ni ga dogon nazari. To Allah ya sa mu ji alkhairi. Amin dai, Galadima ya faɗa yana miƙewa. Ni fa na shige zan kwanta, ka kwana lafiya. Ok, Allah ya tashe mu lafiya gwauro. Galadima ya dariya ba tare da ya juyo ba ya ce, "Duk lalacewar 10 dai ta fi biyar albarka, tuzuru." Nurain ya kwashe da dariya na, "Oho dai, mu ma mun kusa zama gomar." Zumuɗi ya hana Moma komai, ta ƙagara Abi ya farka ya sha kanu. Haka ma su Samha su dawo school su ji babban labari. Ana cikin haka sai ga Sauban tamkar an jeho shi, babu kunya ya rungume Moma yana faɗin, "Wayyo daɗi Moma. ‘Ya'ya uku fa wallahi. Kuma daidai da ranar haihuwar ya Sam. Dan yau birthday ɗinsa wallahi. Ciwon Anty Gimbiya ya mantar da shi." Ita ma rungume shi ta yi cike da farin ciki, "Haka ne wallahi my love. Yau ina cikin farin ciki mai tarin yawa. Tarihi ya maimaita kansa da wani sabon salo mai ban mamaki." Wallahi ni ma haka Moma. Kalla fa pictures ɗin babies ɗinmu. Duk da ta gani ita ma bata katse masa hanzari ba, ta karɓi wayarsa tana kuma kallo har da na Munubiya. Mama ta ce, "Kai, yau innarsu ya za ta ji? Jikoki biyar a lokaci ɗaya? Baiwar Allah, dama mahaƙurci mawadaci ne.
Ta yi kukan shekaru masu yawa, ga lokacin dariya kuma ya yi. Wallahi kuwa Moma, na kira ya Sam bata je ba. Ai ya ma manta wayoyinsa a nan, ka san sun tafi hankalinsa ba kwance ba. Ni ma da wayar Muftahu muka yi wayar. Wayyo Moma, don Allah ki ce ma ya Sam mu tafi gobe. Wallahi kamar na yi tsuntsuwa na ganni a Naija nake ji. Dariya Moma ta yi ta rasa inda za ta saka kanta don daɗi. Motsin da Abi ya fara ne ya saka su mai da hankali gare sa. Idonsa ya buɗe a hankali a kansu. Ganinsa tsaye kansa suna ta murmushi sai ya ma Moma alama da ido wai me ya faru. Da sauri Sauban ya rungume sai yana faɗin, albishirinka Abi ɗinmu. Matar ya Sam ‘ya'ya uku ta haifa. Ba ƙaramin shock ba ne ya kama Abi, ya kalli Moma alamar da gaske. Kanta ta jinjina masa tana murmushi. Wasu hawayen daɗi ne suka gangaro a kumatunsa, fuskarsa ɗauke da ƙayataccen murmushi. A hankali yake ta jero alhamdulillah. Ya ce mafarkina na shekaru da yawa ya zama gaskiya Zina. Tabbas Ubangiji shi ne masanin gaibu. Ya Allah na gode maka. Godiya marar yankewa balle gajiyawa. A hankali yake maganar amma su Moma na ji saboda sun matsar da kunnuwansu. Daɗi duk ya kuma lulluɓe su. Abi ya kuma faɗin, Zina, wannan yarinyar ta zama alkhairi ga ahalinmu. Allah ya albarkaci rayuwarta da abin da ta haifa da kuma gaba ɗaya. Sauban da Moma suka amsa da amin, ya ce a kira masa Galadima. A time ɗin sun ta neman lambar Mom amma bata wuce ba saboda network. Haka ma ta Nurain da Muftahu, daga ƙarshe dai sun haƙura ne sai wani lokacin a sake gwadawa. Yau dai kam har doctors ɗin Abi sun shaida yana cikin farin ciki, don jikinsa ma ya nuna haka. Ƙarfin muryarsa ya ƙaru, haka ma bugun zuciyarsa da wasu yankunan halittun jiki da ke ba ma ɗan adam garkuwa. Sun tabbatar a kowane lokaci Allah zai iya gwada ikonsa ga wannan bawa. Bayan tsawon shekaru da ya ɗauka a kwance sai an juya shi. Wannan albishir ya ƙara yalwata farin cikin wannan ahali. Sai ma da su Samha suka sun rikice da ihun murna. Yau ɗin ta daban ce a ransu. Isowarsu ce ta tuna ma Galadima da ranar haihuwarsa daidai da haihuwar yaransa, kuma daidai da haihuwar su Munaya ma. Wannan abin al'ajabi da yawa yake, ita kanta Munaya sai lokacin ta tuna. Wayar Aisha ta karɓa ta kira Munubiya tana mata tuni da ranar haihuwarsu. Daɗi ya kama Munubiya ma, don ita ma ta shafa'a sai murna kan murna ta ƙaru. Uban gayya dai Galadima da ƙyar barci ɓarawo yake sace sa a kowace rana. Da ya runtse ido ‘ya'yansa kawai yake hangowa. Ba don kar a ga rashin haƙurinsa ba, shi kam da da su zai rinƙa kwana. A ɓangaren Yallaɓiya ma haka ne ta kasance. Da ta ga Laraba ta yi barci da Aisha da Samha, da yake ita ce take kwana da su, sai ta tashi ta dinga ɗaukar su ɗai-ɗai tana runguma da musu addu'o'i. Ji take kamar ta haɗiye kayanta ta huta kawai. Takan daɗe tana abu ɗaya kafin barci ya ci ƙarfinta take kwantawa. To su Yallaɓiya ana so ana kaiwa kasuwa. Faɗa muku yadda abubuwa suka ci gaba da kasancewa ga 'yan barka ai ɓata lokaci ne ma. Dangin Munaya ma sun taka rawar gani. Aisha ma dai ta dawo nan za ta zauna har a yi suna, haka ma Madam Innaro. Galadima da kansa ya je ya kwaso ta. Ai ko baki har kunne. Dole Galadima ya nemi waya da SIM card ya lalubo su Abi da Moma ɗinsa da Jakadiya da ba su samu zuwa ba. Suna shan hira a kullum shi da su Abi ta video call. Ga jarirai ai ta jera musu suna ta shan kallo abin birgewa. Abi ji yake kamar ya tsuntsuwa ya gansa a Naija. A tsakanin nan yana cike da kewar ƙasarsa ta haihuwa, yana fatan ya kuma taka ta ko sau ɗaya ne kafin ya bar duniya. Insha Allah za ka taka da yawa Abi. Abubuwa da yawa sun faru a kwanaki 7 ɗin nan, sai dai alhamdulillah ba masu tayar da hankali ba ne. Dan jinjirai suna cikin ƙoshin lafiya da kariyar Ubangiji. Samha dai ko nan da can ba ta matsawa, duk wani motsinta na kan yaran nan. Ta zama bodyguard ɗinsu ita da Aisha da Hajiya Innaro, don ita ma fa ta kafa ta tsare. Mama Fulani dai ta danne zuciyarta ta zo har sashin Galadima ta ga babies, har ma suka sami kyauta mai tsoka daga gare ta. Ana gobe suna masarautar Gagara Badau fa ta yi damƙam da jama'a. Dan bikin suna na ban mamaki sarki ya shirya. Inno ma dai wannan karan ba a bar ta a baya ba. Ta zo masarautarsu sunan ta taɓa kunnenta, kuma ɓangaren Mama Fulani ta sauka. Ko ba komai za ta kafa za ta tsare, ta kuma raka ta jira. Harun da baya ƙasar ya yi tafiya a fannin aikinsu. Yau ya diro a daren suna cikin masarautar. Dama tun yana can labari ya gama isar masa Galadima ya samu 'yan uku.
Muftahu da kansa ya kira shi ya sanar masa haihuwar, ya kuma tura masa hoton babies. Wajen 8 p.m. Galadima suka dawo daga masallacin sallar isha'i. Shi kaɗai ya shige falonsa don yana son magana da Munaya. Gaba ɗaya yinin yau tun safe da ya shiga bai samu komawa wajensu ba saboda hidimomi sun masa yawa. Aisha ya kira don ita ma Munaya ba ta zo da waya ba. Lokacin da su Sauban za su taho kuma ba su san inda ta saka layinta na Najeriya ba. Sai suka ga babu amfanin ɗauko wayar ma. Ɗagawa Aisha ta yi, Galadima ya ce ta ba ma Munaya. Murya ƙasa-ƙasa ta ce ba ta da lafiya. Tashi ya daga kwanciyar da ya yi ya ce, ciwon ciki ne dai? Eh, shi ne wallahi ya Galadima. Duk da kunyar shiga mutanen da yake, dole ya miƙe ya fita. Sashin nasu kam alhamdulillah yawan jama'a babu laifi. Ga yawan bayi da suka ƙaru saboda Indo da tawagarta, duk da ba a nan ta sauka ba. Tun da ya fito suke ta gaisuwa da jama'a, waɗanda ma ba su san shi ba yau sun gansa, musamman wasu 'yan uwan Munaya. Cirko-cirko ya iske su tsaye, Munaya na kwance a gado ta cure waje ɗaya, da alama tana jin ciwon sosai. Anty Mimi na ta faman jijjiga yaron da yake ta kuka. Duk kallonsa suka yi, cikin damuwa ya ce, ciwon cikin ne? Da i suka amsa masa, ya taka zuwa gaban gadon ya zauna kusa da ita. Har zai taɓa ta Mom ta masa nuni da a'a ya bar ta. Dakatawa ya shi ma ya zuba mata ido cikin ya fita hayyacinta take idan cikin nan yana ciwo. Kuma sai da ta kwana 2 da haihuwa wannan ya fara. Ya tsira mata idanu ganin yadda take zufa duk da garin akwai sanyin ruwan da aka yi da yammaci. Ya kai tsawon mintuna 30 a zaune kafin ya lafa mata. A hankali ta fara gyara kwanciyarta tana miƙewa sosai. Da Galadima suka fara haɗa ido ya ce sannu. Kanta ta ɗaga masa cikin murmushin ƙarfin hali, su ma duk suka yi mata sannu sauran. Nan ma ta amsa cikin ɗaga kai. Maganin da Laraba ta tace a kofi ta miƙo mata, na gargajiya ne. Karɓa ta yi ta shanye tana yamutse fuska, ta miƙa mata kofin sannan ta zauna sosai. Tausayinta ya kama Galadima, iyaye mata na shan wahala a kan 'ya'ya, Allah ne kawai zai biya su. Ganin ta dawo daidai duk sai suka fita suka ba su waje bayan Anty Mimi ta ɗora masa bebin a cinyarsa. Sannu ya kuma mata yana gyara ma yaron kwanciya. Murya a hankali ta ce ya daina ai. Amma wallahi ciwon cikin nan ya ma fi haihuwar zafi. Ta ƙare maganar idonta cike da ƙwalla. Tausayi ta kuma bashi, ya matso kusa da ita sosai yana riƙo hannunta ya ce, insha Allahu Akash zai zo miki da magani zuwa gobe. Zai daina gaba ɗaya. Kanta kawai ta ɗaga masa amma bata ce komai ba. Kukan da macen ta yi ya saka su kallon ta su duka. Nuni ya mata da ta ɗauke ta. Bata yi musu ba ta ɗauke ta ta saka a cinya. Kamar jira su ma sauran suka farka har na hannunsa. Kai Munaya ta dafe tana faɗin ni jikar Faruk. Ku shi kenan da ɗaya ya tashi kowa sai ya tashi? Murmushi ya ce to ba su birge ki ba ma? Sun yi gadon ku ne ke da Munubiya, ko ba haka kuka yi ba? A'a, mu kam ba irin wannan muka yi ba yallaɓai. Ai Inna ta sanar min komai yarinya. Da mamaki Munaya ta waro masa ido, ya ɗaga mata gira yana kashe ido ɗaya. Ɗauke idonta ta yi cike da basarwa, shi ma sai ya miƙe tsaye ɗauke da yaron ɗaya. Ya kalli agogon da ke a hannunsa sannan ya kalle ta. Ina son ganin ki. Daga haka ya sunkuya ya ɗauki macen ya juya zai fita. Wai ina? Ta faɗa da sauri don kar ya fice. Juyawa ya ɗan kalle ta kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce sashi na. Bai jira cewarta ba ya yi ficewarsa. Kanta ta dafe tana sauke ajiyar zuciya, shi ba baya ganin gida cike da mutane. Fitinar yallaɓai yawa ne da ita wallahi. Ba ta yi yunƙurin bin sa ba sai ma zaman shayar da wanda ya bari ta yi har su Samha suka dawo ganin ya fita. Shi kam yana can kwance a gado ya ɗora yaran saman cikinsa yana shafa bayansu. Yayin da zuciyarsa ta tafi wata nahiyar tunani. Ganin lokaci ya ja ba ta zo ba ya kalli agogon hannunsa. Shi dai ba zai kuma kiranta akan ta zo ba, idan ta ga dama kar ta zo. Mom da ta lura babu sauran yaran ta tambaya, cikin kunya Munaya ta ce suna wajensa. Bambancin babba da yaro saurin fahimta, Mom ta fahimci ɗan nata yana buƙatar keɓewa da matarsa. Shi yasa ya ɗauki abin da dole ta bi shi inda yake ta karɓo. Ta ce to ai ko je ki ki karɓo su, don shirin barci zan musu ni ma na kwanta. Gobe ba zama za a samu ba, hidimomin za su yi yawa. Kamar Munaya ta yi ihu haka ta ji, to a aiki Aisha da Samha su karɓo su mana. Ai ba dole sai ita ba. Amma babu yadda ta iya don ba za ta iya saɓa umarnin Mom ba dai. Dogon hijab ta ɗauka ta zumbula, Mom kamar ta yi dariya. A ranta ta ce Munaya shi namiji ai ba a hana shi yanda ya so. Balle naku na yanzu da suke a fitsare ma.
Har za ta fice Mom ta ce, shi ma zo ki ɗauke sa. Ta kalli Mom ɗin tana faɗin, Mom, ai kuma za su yi yawa wajen ɗaukowa. Eh, ɗauka, ba sai ya taya ki ku ɗauko ba. Babu yanda Munaya ta iya, dole shi ma ta dawo ta ɗauke shi, sai wani ƙyalla idanu yake kamar ya san me ake yi. Babu kowa a falon, har ma talabishin an kashe, babu yanda ta iya. Dole ta nufi bedroom ɗin. Sai da ta yi sallama ya ba ta izinin shiga sannan ta har ta zauna idonsa a kanta ita da bebin hannunta. Sai ga ta ƙara masa kyau ma da girma. Ya ce, har kin gama jan ajin? Ai sai ki bari sai ran da na zo taɗi ki ja min, ba wai yanzu ba. Munaya ta ciza lips ɗinta kawai ba tare da ta tanka masa ba. Yaran ya kwantar gaba ɗaya sannan ya tashi zaune yana faɗin, taso. In taso kuma? Ba magana ka ce za mu yi ba? Please ka faɗa a haka. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Dan hirar Innaro da Laraba ta tuno da suka ce jiya wata yarinya sati 2 da haihuwa ta yarda da mu. Sai ga wani cikin ya fito, yaro na wata 3, ciki wata 2 da sati 2. Ita fa yanzu kaffa kaffa za ta ke yi da Galadima. In ma baka ba da ba sai a saka maka ƙarfi. Tsaf Galadima ya fahimce ta, don haka ya yi wani muskilin murmushi yana faɗin, oh, kina min baƙin cikin sake ajiye abinci cikin ƙwan ne? Sosai Munaya ta waro idanu a firgice ta ce, ban gane ba. Za ki gane lokacin da kika zo hannuna. Ta yunƙura da sauri ta miƙe, ita ta ma manta da yaro a jikinta, Allah dai ya kiyaye, ta yi saurin tarbo shi. Galadima ma durgowa ya yi daga gadon, sai dai kawai ta gansa kusa da ita. Rungume yaron ta yi tana sauke ajiyar zuciya, ga shi mai kamar mara lafiyar ne. Shi ma Galadima haɗa ta yi ita da yaron ya rungume. Ganin haka sai ta miƙa masa shi ita ta janye jikinta. Hannunta ya riƙo ya maido ta, daga ƙarshe ma jan ta ya zuwa gado ya zaunar da ita, shi ma ya zauna. Fuskarsa babu walwala ya ce, Munaya, ba dai haka kike min ganganci da yara ba? A tsorace ta girgiza masa kai, idonta na cika da ƙwalla. Wallahi yallaɓai a'a, yanzu ma na sha'afa ne. Taune lips ɗinsa ya yi ta yi yana kallon ta. Haushi ma ya hana shi samo amsar bata. Ji ma yake kamar ya make ta. Anya zai bar yarinyar nan zuwa wani wankan banza can, ta je ta masa wasarere da yara? Yadda ya koma duk sai ta ji babu daɗi, shi yaron ma ba fa kuka yake ba. Ya ɗan dai firgita ne kawai yayi kamar zai shiɗe. Sai da ya gama cikarsa da batsewa sannan ya yi ƙwafa. Ita abin ma ya bata mamaki, shi kenan yanzu 'ya'yansa kawai ya sani, mutum ba zai taɓa iya kuskure ba a kansu sai ya hau ma mutane bala'i. Shin ya fi ta son su ne ita da ta sha wahalar ɗaukar ciki da haihuwar? Kwantar da yaron yayi yana ta wani haɗe fuska, ita ma ta sha kunu ta share shi. Ƙaton akwatin da ke gefensu ya matso da shi. Ƙaton akwatin da ke gefensu ya matso da shi, kaya ne na jinjirai masu kyau da burgewa. Wanda kallo ɗaya za ka musu ka san na musamman ne. Kala-kala ne amma kowanne set uku ne. Abin da ya bambanta su, wannan na mace ne, wannan na maza ne, kowanne da takalma, abin dai masha Allah. Tsaf Munaya ta gama gani ta kalle sa tana faɗin, sun yi kyau. Yana basar wannan tasa ya ce, wanda za ku yi amfani da shi gobe ne, idan akwai abin da bai yi ba sai ki faɗa da safe a nemo shi. Ga naki nan ke ma. Ya yi maganar yana nuna mata ɗayan akwatin. Jawowa ta yi ta buɗe, duk an ɗinka kayan, kaya ne masu tsadar gaske. Na mace 'yar gata. Ba ma ta san ta rungume shi ba don daɗi, sai jero masa godiya da addu'o'in fatan alkhairi take yi. Shi ma tuni ya manta da fushin, ya rungume kayansa yana murmushi. Cikin kunnenta ya ce, kin fi ƙarfin komai a wajena friend. Dan kin gama wa Muhammad Samir komai. Munaya ta murmusa tana ɗan dukan ƙirjinsa ta ce, kana sha min ƙamshin ne na gama maka komai. Hannunta ya riƙe yana murmushi ya matso da fuskarsa gab da tata, murya ƙasa-ƙasa ya ce, ke ɗin ce zuma ce. Hararar da ta dalla masa ta saka shi fasa ƙarasawa, ya wani basa yana kashe mata ido ɗaya. Daɗina da ke akwai muzurai, ga ki babu ƙarfi ga tsoron tsiya. Munaya ta yi dariya, aka gaya maka bani da ƙarfi? Ka bari na kuma samun lafiya sai a gwada ƙwanji. Wata dariyar mugunta Galadima ya yi ya ce, really? Yes, ta faɗa cike da karsashinta. Ya miƙa mata ɗan yatsansa alamar su ƙulla, babu musu ta ba da nata, ita ma suka ƙulla. Murmushi ya ta yi saboda muguntar da ya san yana shiryawa, wadda ita Munaya ba ta fahimci komai a ciki ba saboda wauta. Washegari ta kasance safiyar suna inda aka raɗa sunan yara bayan sallar asubahi. Abdulrahman, Abdulrahim and Amaturrahman. Masha Allah babies, Allah ya raya ku akan sunna da tafarkin addinin Islam. Yara sun sha addu'o'in fatan alkhairi sosai. Tun kuma a safiyar shagalin suna ya fara, don kowa yana cikin walwala da farin ciki.
Mai jego Munaya an sha kyau ita da babies har an gaji kamar ka sace suka gudu. Hotuna dai suna shan su kala-kala a yau. Su Moma ma da ba sa kusa ana ta sambaɗa musu. Don duk wani motsin da za a yi Sauban da Samha ba sa gajiya da tura musu. Sai suka ji tamkar ma suna nan su ma, saboda kallon komai suke tamkar live. Farin ciki da walwala sun yalwata a zuciyar Abi, bakinsa ya kasa rufuwa don tsabar nishaɗi da ya tsinci kansa yau a ciki. Babbar magana. Kayan barka dai sun iso masu sauraro. Yau fa na sha kallo. Kaga inda ake yi don Allah. Ta bakin Munaya ta ce ina za su da waɗannan kaya haka? Lamarin tamkar fariya gashi kowane sashi sai kawo nasu suke yi. Gidan sarauta manya babu wanda zai so a ga gazawarsa, balle ma wanda kana ƙin yi za a ce baƙin ciki kake yi. Shi ya sa Mama Fulani aka ware aka zuba kayan barka na gani na faɗa. Daga gidan su Munaya ma su Inna sun taka rawar gani daidai ƙarfinsu. Daga ita har Munubiya komai iri ɗaya aka musu. Kayan babies ne kawai na Munaya ya fi na Munu saboda su su uku ne, ita kuma nata biyu. Nan fa 'yan gidan suka shiga kuskus ɗin kalmar ina Inna ta samu kuɗin yin wannan hidima haka. Don su ba su yi zaton hakan ba, musamman da abin ya zo da yawa ma. Ita dai Inna ma ko kallo ba su ishe ta ba, hidimar gabanta da farin cikin da take ciki ne a gabanta. Bakinta ya kasa rufuwa saboda farin ciki da godiyar Allah mai sassauya al'amura a yanda ya so, a kuma lokacin da ya so. Idan Allah ya jarabce ka kar ka yi baƙin ciki, haƙurinka zai iya zama sauyin alkhairi a gare ka. Ina ma iyayensu na da rai su ga wannan kyakkyawar rana. Ta share hawayenta tana murmushin farin ciki sannan ta kira 'yar uwarta a waya suka ci gaba da tattaunawa. Ƙarfe 3:30 kuma za a gudanar da gagarumar walima da aka kama babban hall na musamman. A wannan rana yara dai har fada aka kai su suka yi gaisuwa da hotuna da mai martaba da gayyar 'yan uwa da abokan arziki. Su Harun dai su ne gaba-gaba uban gayya Muhammad Samir Saifuddin Galadima baban 'yan uku. Ai ba a cewa komai. Ko ma ganinsa ba a yi saboda tsabar shiga hidima. Wannan suna ko biki dai iyaka kenan. Alhamdulillah yaran Munubiya ma an raɗa musu suna bayan sallar asubahi. Namijin Aminuddin, macen Aminatu. Allah ya raya waɗannan yara masu albarka. Yau dai kam farin cikin da Abba da Innarsa suke ciki ɓata lokaci ne ma. Kai da dukkan masoyansu irinmu masu baƙin ciki kam ku ƙara himma, hassada ga mai rabo taki ce. Anty Salama da kanta ta zo yi ma Munaya kwalliyar zuwa wajen walima. Sai da ta fara biyawa ta ma Munubiya sannan ta wuto nan. Ta iske su duk a damuwar kukan da Abdulrahman ke ta yi. Sai faman jijjigarsa ake yi amma yaro ya ƙi yin shiru. An ba sa nono ya ƙi karɓa. Inaro ta karɓe sa ta hura masa kunne kuma ƙyaƙyacewa da sabon kuka yana dunƙulewa waje ɗaya. Ta ce ina ga kunnensa ne ke ciwo yaron nan. Munaya na gefe zaune ta zuba tagumi kawai tana kallon su. Ita kaɗai ta san suyar da ranta ke mata. Gashi Galadima bai san wainar da ake toyawa ba, yana can tare da su Akash da suka iso yanzu. Inaro ta dungure ta, ɗago idanu ta yi ta kalle ta ta miƙa mata Abdulrahman da ke ta sauke ajiyar zuciya. Ɗiga masa ruwan nono kaɗan a cikin kunnen, insha Allahu idan aka dace zai daina. Karɓarsa ta yi ta ɗaura kan cinyarta. Duk ma ta rikice ta rasa yadda za ta yi saboda sai mimmiƙewa yake yi azaba na cinsa. Ga Abdulrahman ita da Abdulrahim su ma sun ɗauko nasu kukan. Laraba ta riƙe mata shi ta samu ta ɗiga masa ruwan nonon na shiga ya kuma mimmiƙewa yana ƙwalla ihu sabon kuka. Sai ga hawaye na zuba a idon Munaya. Ta saka hannu ta toshe kunnenta ko za ta ji sassaucin jin kukan nasu da ke ɗaga hankalinta. Tausayinta sai ya kama Laraba, ta san in dai wannan ne yanzun ma aka fara. Yaro ɗaya ma ya kake ƙarewa balle yara uku. Cikin amincin Ubangiji kuma duk sai suka yi shiru. Inaro da Laraba suna ta faman jijjiga. Ita ma Anty Salama ta karɓi na hannun Munaya. Tun suna ajiyar zuciya har barci ya kwashe su. Munaya ta shige bayi tana share ragowar hawayenta. Baki Inaro ta taɓe tana faɗin lallai aiki ya samu mata. Yau in dai kuka ne yanzun ma kika fara. Daga Anty Salama har Laraba dai babu wanda ya tanka. Munaya kuwa da ta jiyo ta daga bayi ta ce aniyarki ta bi ki mai mugun fata kawai. Wanka ta yo ta fito, Anty Salama kawai ta tara a ɗakin sai bayi biyu da ke mopping suka durƙushe a ƙasa suna gaida mu. Hannu ta ɗaga musu kawai don ba ta son yin magana, har yanzu raunin tausayin Abdulrahman bai bar ta ba. Ta kalle su duk suna kwance kan gado barci ya ɗauke su. Yayin da Anty Salama ke zaune kan sofa tana ware ma yaran kayan da za a saka musu.
Ta ɗago ido tana kallon Munaya, "Haba auta, kuka kika yi da gaske? Please ki daina musu kuka. Ba a son uwa na zubar ma ɗa hawaye, duk da wannan na tausayi ne, kin ji?" Munaya ta haɗiye abin da ya mata tsaye a maƙoshi tana gyaɗa ma Anty Salama kai. Sai da Anty Salama ta gama ware kayan ne sannan ta taso suka fara kwalliyar. A natse suke yin komai dan da sauran time, haka ma Munubiya a natse aka mata tata. Ana ma Munaya tana kallon hotunan Munubiya. Ta ji daɗin yadda 'yar uwar tata ta sha kyau duk da ma bata kai ga saka kaya ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel domin ganin yadda wannan shagalin suna zai kasance. Ku ci gaba da yi mana sharing zuwa groups ɗinku na WhatsApp and Facebook da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode da kallon tashar Dausayi TV Channel.